Wani hari da aka kai gidan yarin da hamɓararren shugaban Sudan Umar Albashir ke tsare ya janyo tambaya kan inda yake a halin yanzu, yayin da ɗaya daga cikin ɓangarorin da ke yaƙin ke cewa ana tsare da shi ne a wani wuri mai cikakken tsaro, ɗaya ɓangaren kuma na cewa ai sakinsa aka yi. Albashir, wanda ya mulki Sudan na tsawon shekaru 30 duk kuwa da fama da yaƙe-yaƙe da kuma takunkuma, an hamɓare shi a wani gawurtaccen boran da aka yi a shekara ta 2019. Kotun ƙasa da ƙasa na neman sa saboda laifin kisan kiyashi da kuma wasu laifukan da aka tafka a lokacin da ake rikici a yankin Darfur na yammacin ƙasar a shekara ta 2000 zuwa sama. Shi da wasu manyan jami'ansa da ake zargi da tafka ta'asar ana tsare da su a gidan yarin Kobe da ke birnin Khartoum tun shekaru 4 da suka gabata, yayin da hukumomin ƙasar ke watsi da buƙatar kotun ƙasa da ƙasa ta a miƙa matashi.
To an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan ga rahotonmu na farko. Yayin da ɓangarorin dakarun sojin Sudan da na ɓangaren dakarun RSF suke ci gaba da gwabza kazamar fada da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama sama da 400, wanda galibin su fararen hula ne bisa alkalman Majalisar Ɗinkin Duniya. An shiga alhinin wannan lamari. Kana mutane suna neman fahimtar makasudin wannan rikici da ya ci ya cinyewa. Wakilin Muryar Amurka Hassan Umaru Tambuwal ya tattauna da masanin harkokin hulɗar ƙasashen duniya a Jami'ar Sokoto, Farfesa Bello Bada, ya kuma fara da neman jin ra'ayinsa a game da rikicin, sai ya ce.
Kallon wannan rikici na ƙasar Sudan.
To, rikici dai ne na ƙasar Sudan wanda fatan mu a ce bai faru ba, amma kuma siyasa ce ta duniya ta ɓangaranci, inda manyan ƙasashe masu ƙarfi da tasirin faɗa a ji sukan ɗaure ma ɓangarori daban-daban domin maslaha ta su ta kansu. To sai fitina ta ɓarke. Idan ta ɓarke kuma, ko waɗanne sai su taimaki nasu ɓangare da makamai da kuɗi ɓangaren da suke goyon baya. Amma ku da ke da ƙasa, ku ne ƙasar ku ke lalacewa, ta wahala, a yi mata ɗai-ɗai-ɗai, a yi mata guntu-guntu. Waɗanda kuma ke mafi yawa ke ingiza wannan su ko suna nesa. Wannan shine ke faruwa a Sudan.
Farfesa, wasu na ganin cewa akwai ƙasashen waje, musamman daga yammacin duniya ko kuma daga manyan ƙasashen duniya da ke da hannu a cikin wannan rikici. A naku hasashe, me kuke gani ko kuma me kuke gano game da wannan rikicin?
Watan duk wani rikici da kaga ya tashi daga irin waɗannan ƙananan ƙasashe masu rauni wajen tattalin arziki a duniya da sha'ani na siyasa, to ina tabbatar ma za ka iske hannayen manyan ƙasashe na yammacin duniya a ciki. Waɗannan ƙasashe ba su da ƙarfin tattalin arziki, amma za ka iske Allah zai albarkace su da ma'adanu. Ko kuma su zan suna wani wuri daidai inda duniya ke da buƙata. Daidai sha'anin teku ne, kusa ga teku, kusa ga wani ɓangare, kusa ga wasu ƙasashe na duniya. To shi kasance shi yasa kusan duk wata babbar ƙasa ta duniya tana da wani wuri inda take da sansani kusa ga irin waɗannan wurare. Ai kaga yanzu manyan ƙasashe na Turai da ke zuwa suna ɗaukar mutanensu, sansani ke gare su kusa ga Sudan. Wasu suna da shi a Djibouti, wasu suna da shi a wajajen Misira. To wajajen nan suka dawowa suna ɗaukar mutanensu da jiragensu suna tafiya. Su ke haddasa irin wannan fitina. Abin da ke da ciwo shine 'yan ƙasat da su ake amfani a kunna ma ƙasar tasu wuta. Manyan ƙasashe na duniya su gwada ƙarhinsu na siyasarsu da faɗace-faɗacensu na ta hanyar amfani da taku ƙasa. Shi yasa ka ga irin waɗannan abubuwa suna faruwa. Ya faru, in ka sani, a Yemen, yana faruwa, yana faruwa a Syria, ya faru a Iraki. Manyan ƙasashen nan ne suke haɗuwa suna gwabzawa, amma wa ƙasarku da al'ummarku da dukiyarku suke na ƙasa.
To Farfesa, wace irin illa kake gani cewa wannan yaƙi zai jawo wa ƙasashen duniya, musamman na Afirka da ƙasa kuma irin Najeriya?
Dama ka san babban matsala ita ce ko dori ƙasashen Afirka yaƙe-yaƙe ya yi musu yawa.
Idan ka dubi a Somalia ce inda annan, ka dubi a Ethiopia ce, in ka duba a Congo ne, a ina ne, duk ƙasashen Afirka suna cikin irin waɗannan tashin hankali. Babbar ƙasa ta Afirka ita ce Najeriya, ita ma zama lafiya ya buwaye ta. Don haka yaƙi irin wannan na Sudan na cikin gida tsakanin hafsoshin soja manya-manya, ana amfani da su domin dahe madafan iko, ko wani da masu mara mishi baya.
Farfesa Bello Bada na Jami'ar Sokoto a Najeriya kenan a hirarsa da Hassan Umaru Tambuwal.